Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa likitoci masu neman ƙwarewa sun bayyana sharuɗan dakatar da yajin aikin su. Haka kuma Khalifa Sunusi na biyu ya gana da shugaban ƙasa bayan dawowarsa daga Nijar. Abdullahi Ganduje ya yi naɗin mukami daga shiga ofis a matsayin shugaban jam'iyya. Bangaren labarin ƙetare kuwa za ku ji cewa Amurka ta ci gaba da nuna damuwa akan tsaro da lafiyar hamɓararren shugaban ƙasar Nijar. Sai fagen labarin wasanni, inda Manchester United na fatan sake haɗa Benjamin Pavard da kuma Raphael Varane kan farashin kusan fam miliyan 26. To kanin labarin kenan kuka saurara. Domin sauraron cikakkun su da ke sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta fitar da sanarwar fitar tsarin sauya ma'aikatan asibiti da kuma biyan kuɗin horon lafiya na shekarar 2023 a matsayin mafi ƙarancin sharuɗa na janye yajin aikin da ta fara a ranar 26 ga watan Yuli. Shugaban NAT na ƙasa Dr. Emeka Oji ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da 'yan jaridu a ranar Laraba. Oji ya ce duk da cewa an dakatar da zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar, ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin sa'o'i 72 domin ta biya wasu buƙatunta na gaggawa na janye yajin aikin da take yi. A cewar sa, ƙungiyar za ta yanke shawarar ci gaba ko janye yajin aikin daga ranar Juma'a 12 ga watan Agusta. Har yau kuma likitocin da ke yajin aikin tun da farko sun shirya fara zanga-zangar lumana a kowace rana daga ranar Laraba 9 ga watan Agustan shekarar 2023 idan gwamnati ta kasa biya musu bukatunsu. Idan har za a iya yin waɗannan abubuwa, ya ce to da akwai tabbacin kwamitin zartarwa na ƙasa zai ba su ikon dakatar da yajin aikin saboda sun fahimci juna. Sarkin Kano na 14 kuma kalifan ɗarikar Tijjaniya a yammacin Afirka, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya bayyana wa shugaba Bola Ahmed Tinubu abin da suka tattauna da sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar, inda ya ce cikin nutsuwa ya kamata a shawo kan lamarin. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa Tinubu bayanin abin da suka tattauna da masu juyin mulkin Nijar ne gabanin taron ƙungiyar ECOWAS da ke duba yiwuwar ɗaukar matakin soja a Nijar, shawarar da ta bar baya da ƙura. Bayan dawowar Sunusi na biyu daga Nijar ne ya ziyarci Tinubu a cikin dare, inda ya masa bayanin tattaunawarsa da jagoran gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdulrahmani Tchiani. Ganawar Sunusi ta biyu da Tinubu ta kasance ne bayan shugaban ƙasa ya gama tattaunawa da manyan malaman musuluncin Najeriya kan takaddamar ta Nijar. Wata majiya mai kusanci da Khalifa Sunusi ta bayyana cewa ya kai ziyarar ce a ƙashin kansa domin gujewa illa da rikicin na Nijar da matakin soji da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka akan masu juyin mulkin zai yi wa Nijar da babban makwabciyarta Najeriya. Majiyar ta ce duk da cewa ziyarar ta ƙashin kai ce, kafin tafiyar Khalifa Sunusi sai da ya sanar da shugaba Tinubu, don haka da ya dawo ya je sanar da shi abin da suka tattauna. Ganawar tasu dai na zuwa ne ƙasa da awa 24 kafin taron shugabannin ECOWAS da Tinubu ke jagoranta, inda za su cimma matsaya kan sabon matakin da za su ɗauka bayan wa'adi na biyun da suka ba sojojin na Nijar su miƙawa Bazoum mulki su koma bariki. Sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa Malam Muhammad Garba a matsayin shugaban ma'aikatansa a APC. Kafin yanzu dai Muhammad Garba ya kasance kwamishinan yaɗa labarai a lokacin da Dr. Abdullahi Ganduje ya gwamna a jihar Kano. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ne ya sanar da naɗin Malam Garba Abuja. Tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa wato NUJ ya taɓa kasancewa kwamishinan labarai, matasa, wasanni, al'adu da kuma tsaron gida. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta cafke wani matashi mazaunin yankin Fanda a ƙaramar hukumar Akko ta jihar Gombe a bisa zarginsa da kashe wani tsoho ta hanyar duka da taɓarya. An kama matashin ne mai suna Salisu Lawan mai kimanin shekara 30 ranar Laraba, da yake gabatar da wanda ake zargin a shalkwatar rundunar, kakakin ASP Muhid Mu'az Abubakar ya ce wani mai suna Salisu Lawan ya yi amfani da taɓarya wajen bige mahaifinsa Usman Bello mai shekara 65 bisa zargin maita, wanda hakan kuma Ya zama ajalinsa. Ya ce sun ɗauki mahaifin nasu zuwa babban asibitin garin Kumo, inda likita ya tabbatar musu da mutuwarsa. A lokacin da yake amsa tambayoyi kan faruwar lamarin, shi bai san lokacin da hakan ta faru ba domin baya cikin hayyacinsa a cewarsa. Salisu ya ce yana nadamar abin da ya aikata domin bai san lokacin da ya hakan ba saboda ganin abin da yake kama a mafarki. Da ƙarshe dai kakakin 'yan sandan ya ce da zarar sun kammala bincike za su tura wanda ake zargin gaban kuliya. Gwamnatin jihar Delta da kamfanin Jet System Automobile Industry Limited sun kulla wata yarjejeniya don sauƙaƙa farashin sufuri a jihar. Yarjejeniyar da za ta kasance ta shafi a rungumar tsarin motoci masu amfani da lantarki wato EVs da kafa wuraren caji don cajin wannan motoci a faɗin yankin. Idan za a iya tunawa, a baya hukumar kula da ƙera motoci ta ƙasa wato NADDC ta sayi motocin lantarki na cikin gida tare da cajin su daga kamfanonin fasaha na Najeriya Jet Motors. A cikin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa da ke da alaƙa da kayayyakin mai, an fara tattaunawa tsakanin gwamnatin jihar da kamfanoni dangane da yiwuwar taimakawa masu aikin sufuri na cikin gida wajen rungumar motocin lantarki masu amfani da wutar lantarki don karaɗe jihar. Kamar yadda jaridar The Nation ta rawaito, tawagar ta Jet System ƙarƙashin jagorancin shugaban ta GD Ajere da babban jami'in gudanarwa wato COO Joseph Osanipin sun ziyarci Sharif Oborevwori, gwamnan jihar Delta, babban birnin Asaba, bayan gwajin motocin lantarki da Jet System ya samar, inda shi ma ya gudanar da wani gwaji. Har wa yau ya nuna cewa jihar za ta iya gano motocin da za su iya amfani da wutar lantarki don zirga-zirga. Wannan yunkurin na da nufin daƙile illoli da cire tallafin man fetur ya haifar. To fagen labarin ƙetare kuwa, Amurka ta damu da lafiya da kuma tsaron lafiyar zababben shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda ya shafa sama da makonni 2 ana tsare da shi a gida. Tun farko jam'iyyar shugaba Bazoum ta ce ana tsare da shi da iyalinsa a cikin wani yanayi na rashin tausayi da kuma rashin mutuntawa, kamar yadda kamfanin dillacin labarai na Reuters ya rawaito. A ranar 26 ga watan Yuli aka hamɓarar da shugaba Bazoum daga mulki. Tun daga wannan lokaci ne dai gwamnatin soji ke mulkin Nijar, yayin da shugaba Bazoum ke tsare a fadar shugaban ƙasa. Mambobin gwamnatin mulkin sojan ba su ce komai ba game da halin da hamɓararren shugaban Nijar ɗin ke ciki. Ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ta ce a ranar Talata sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira shugaba Bazoum ta waya, yana mai bashi tabbacin samun goyon bayan Amurka. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya kara da cewa yayin da lokaci ke tafiya ana tsare da shi a wani wuri da ke keɓe, kuma al'amari ne da suka nuna damuwa a kai. Jam'iyyar shugaba Bazoum ta PNDS Tarayya a cikin wata sanarwa ta yi kirarin cewa an hana shugaba Bazoum da iyalansa damar samun ruwan sha da wutar lantarki da sabbin kayayyaki ko likitoci. Sanarwar ta zo ɗaya da kalaman zababben Firayim Ministan Nijar Ouhoumoudou Mahamadou da ya yi a baya, inda ya ce ana tsare da shugaba Bazoum da matarsa da ɗansa ba tare da wutar lantarki ko kuma ruwa ba. To fagen labarin wasanni kuwa, Manchester United tana fatan sake haɗa ɗan wasa Benjamin Pavard mai shekara 27 tare da tsohon abokin tamaular shi na Faransa kuma ɗan bayan Red Devils Raphael Varane mai shekara 30 kan farashin kusan fam miliyan 26, kamar yadda aka taya mai tsaron gidan Bayern Munich. Kazalika Manchester United na son ɗauko ɗan wasan Morocco Sofyan Amrabat mai shekara 26 kan farashin fam miliyan 30. To sai dai duk da haka Amrabat ya fi son komawa taka leda Atletico Madrid domin su haɗe da Diego Simeone wannan kakar. A gefe guda kuwa, jami'an ɗan wasan gaba na Brazil mai taka leda a Paris Saint-Germain wato Neymar za su gana da a wannan makon a ƙoƙarin tattauna makomar da ɗan wasan mai shekara 31, ciki har da kawo ƙarshen kwantiraginsa da ƙungiyar idan buƙatar hakan ta taso. Shi kuwa tsohon shugaban Blues Thomas Tuchel da ke jagorantar Bayern Munich ya fara fakon mai tsaron ragar Sifaniya da ke taka leda a Chelsea Kepa Arrizabalaga mai shekara 28 domin kai shi Bundesliga da fatan zai maye gurbin ɗan wasan Jamus Manuel Neuer mai shekara 37 da ke jinya. To wannan rahoto na wasanni kuma shi ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkan su a FM TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labarin namu na yau Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris ne karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar 20 TV, murya cikin nazari. Islam.
Attention, it starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.